إذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Fa idza balagna ajalahunna, idan har mata sun kusan kai ajalin su, ma'ana lokacin idda ya kusa yankewa, shine idza balagna, ai idza qarabna inqida'a iddatihinna, idan sun kusanci yankewar wato ainihin idda ɗinsu, to ba an su hunna bi ma'ruf, ko dai ku riƙe su ta hanyar ta dace a cikin musulunci. In ka ga ta kusa gama idda, ka ji kana sha'awar ta koma, ka ce to na koma da ke, na koma da ke. Aw fariquhunna, ko kuma ku rabu da su bi ma'rufin, ta hanyar ta dace. In ka baka da sha'awa, ka ƙyale ta har ta kammala idda, shi kenan ko riga ko rabu. To yadda ake so ka riƙe bi ma'ruf, haka ake son in za ka rabu da ita, ka rabu da ita bi ma'ruf. Rike mace bi ma'ruf shine ka kula da abincinta, ka kula da shanta, ka kula da suturarta, ka kula da wurin kwananta, sannan ka kula da haƙƙin da take da shi na saduwa. Waɗansu mazajen suna yin wani, ba sa yin wani. Za ka mutum ya ba da abinci, ya ba da wurin kwana, amma babu ruwan da magani. Wani ya ba da abinci, ya ba da wurin kwana, ya ba da magani, ya ba da duk abin da ake buƙata, amma baya saduwa da mace. Sai ya kaurace mata wata 2, wani wata 6, wani wallahi sai wata 8 ba ruwan da matarsa, ba ruwan, saboda shi dan duniya ne kawai. Wani kalmar fir'auna, me kake buƙata? Ga shi ya kawo abin nan, buhun shinkafa, buhun masara, buhun alkama, dare wani na manja na menene ya ajiye. Yo, babu kowa gidan in dai har dan Allah in tuwo ka mai da muhimmanci dan girman Allah, in tuwo ne ba zai kawo gidansu ba ne. Ka gane kai namiji, ka gane me hikimar aure, ka gane cewa da abinci da abin sha da sutura da tufafi, duk da Allah ya ce dole ka yi, amma kafin ka kai ka aure ta, kafin ma ta isa aure, dama ta ko wanda yake yi. Bayan ta gama aure ta manyanta kuma akwai wanda zai yi, shine ɗanta ko wanda ko ƙaninta ko bai malin musulunci. Ashe wannan abin ba da shi ne ake samun miza ta aure ba. Yana da muhimmanci ci da sha da sutura da wurin kwana, amma akwai abin da miji ne kadai ke yi, uba baya yi, wa baya yi, kane baya yi, ɗa baya yi, kuma kai kaki. Ku yi haƙuri idan na muku gwar-gwar da yawa, amma shi ne na gaskiya. Fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Ai wata mace ta taba kai karan mijinta wajen Umar dan Khattab. Ta ce mijina bawan Allah nan kullum da daddare ya sallah, wace gari ya tashi da azumi. Umar dan Khattab ya ce ni'imar zawji zawji, kai madalla da miji, kin more da miji. Ta ce baka fahimta ba fa, kullum dare kiyamul layl, kullum azumi. Sai haka ne fa, wannan bawan Allah irin wannan salihin mutum. Sai ɗaya daga cikin tabi'ai yana zaune a fadar Umar dan Khattab, sai ce matan nan ta kawo ƙara, amma ga alama kotun ka bata fahimci ƙaran ta ba. Sai a menene ƙara? Sai tana da mijinta baya saduwa da ita. A kullum dare kiyamul layl, da safe kuma azumi, to me za a yi kenan? Ba lokaci. Sarfa zama ɗin ai guda biyu ne, ko dare ko rana. To duka ya mamaye su da ibada. Sai ce to irin yadda ka fahimci hukuncin, na baka dama zo ka yi alƙalanci tsakanin tun da ka fahimci kadiyar. Sai ce to ni abin da nake ganin za a yi ga ka'ida, in mutum yana da mukaddara mata huɗu gare shi, in mutum na da mata guda huɗu kuma ya zanto za a yi rabon kwana ɗaya ɗaya, kaga kenan Kowace mace cikin kwana huɗu tana da shi sau ɗaya, ko ba haka ba? To mu kaddara yanzu matansa huɗu, a kowane kwana ɗaya lalle ya zo ya kusance ta, sauran kwana uku zai yi kiyamun laili din ya yi ta azumi. Amma lalle idan an zo na huɗu a ranar babu kiyamun laili kuma babu azumi. Umar dan Khattab ya dariya ce, lalle ban san ba me yafi burge ni, yadda ka fahimci karan ko yadda kai hukunci. Sai kana naɗa ka kai ne alƙalin gari kaza. Saboda haka mace na da haƙƙi alal aƙalli akan ka in rabon in a ce kai kaɗai ne, ita kaɗai ce, tana da haƙƙi a cikin kowane kwana huɗu sai ka kusance ta a cikin kowane kwana huɗu. Ma'ana inda za ka wuce kwana huɗu a yi biyar a yi shida ba da amincewar ta ba, ba rashin lafiya ba, ba al'ada ba, kuma lafiyar ta kalau, ba rashin lafiya ta kama ka ba, ba tafiya ba, ka zalunce ta kenan. To ina ga wanda za a yi wata huɗu, a yi wata biyar, a yi wata shida. Wallahi akwai matan za su ce wata shida wani namijin ba zai kula da ita. Akwai kuma mazajen da su suna da waɗansu mata da yawa, kamar suna da guda biyu ko uku, sai su ware wata ita kadai ita ce ake komai da ita, amma sauran shi kenan sai dai su kula da yara, su dafa girki, su ci abinci, su kwanta, su yi barci, in sun ga dama su yi kiyamul laili, in sun ga dama su yi kallon talabijin. Wanda ya shafi ba abin da ya dame su. Ka ga mace baiwar Allah duk ladabi ta yi wa miji dan a raba kwana da ita, kuma mijin nata ne, haƙƙinta ne a raba kwana da ita, duk ai banza da ita. Miji ya dawo daga tafiya, ta yi wannan, ta yi wannan karkarwa, ta tana wannan, ta yi wannan, ta yi ado din, ta shafa hoda, ta shafa jambaki, ta yi komai, duk a banza ya kawo da kai ya ƙyale, ba abin da ya dame su. Wallahi wannan rashin kyauta ne, kuma wallahi masu wannan sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Masu wannan sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Sai mutum ya je gama komai nashi, sai ya zo gida wajen ƙarfe 1, kuma shi kenan sai ya buɗe CNN ko ya buɗe BBC ko ya buɗe wata tasha ya ta kallon wata fitsara har dare. Shi kenan wani ma akan kujerar zama a falo barci zai ɗauki, ko sallah ba zai ba sai ƙarfe 9 zai tashi rana ya wanke ido ya yi sallah, dan ba zan ce ya alwala ba, ya wanke ido ya yi sallah, sannan kuma ya fita. Ga haƙƙin Allah bai bayar ba, ga haƙƙin matarsa bai bayar ba. To wallahi tallahi duk masu wannan sai Allah ya tambaye. Ko kuma wani dan shiriri ta da daddare ana gama cin abinci kamar sikarin sa ake a gidan, kamar munsunin sa ake, ya fita ya tafi dandalin hira. Idan babban ma'aikatan gwamnati ne, ya tafi wani guest house na ma'aikatarsa ko na kamfanin sa, in ma'aikatan kamfani ne, a je can a zauna shi da abokanai, in ma shaye ne su sha, in masu neman ƴan mata ne su nemi ƴan mata ƴan ƙanana, waɗansu ƴaƴansu, waɗansu ƙasa da ƴaƴansu. Ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 2 na dare, sai ƙarfe 3. Baiwar Allah tana ta jiran sa har bacci ɗauke ta. Ta yi adan, ta shafa hoda, ta sa jambaki, har yawon barci ya fito kan hodar, ta rasa yadda za ta. Dan Allah wannan ba fir'aunanci ba ne? Wallahi tallahi zalunci. Kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ba sai ya yi hukunci kansu ranar tashin kiyama. Abinda Allah ya ce fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi, babu abin da ya musulunci daɗi. Mace ɗin nan fa tana da yanci cikin musulunci, waɗansu azzaluman mazaje ne suka ƙwace mata, amma ayoyin Qur'ani sun tabbatar mata. Kafin ki taho da kwana huɗu ko biyar ne lacca a Kano dangane da haƙƙoƙin mata. Na da safe ne aka, da safe na dawo daga Zamfara wajen wani taro daga Zamfara zuwa ƙarfe 10, kawai na ɗauki biro takarda ina lissafawa, in yi haka in yi tunani ga ɗaya, in yi haka, sai da lissafa haƙƙi 30 cikin Qur'ani da hadisi. Ba wai tsaya ba ne rubutaccen lacca, ma'ana in zan tsaya rubutaccen lacca ko ni ko wani wanda ya fi ni, kila sai mutum ya sami haƙƙi 50, 60, 70, 100 wanda musulunci ya tabbatar wa mata. Amma 30 suna nan ko da yanzu takardar tana wurina, haƙƙi ɗaya guda 30 da musulunci ya bai wa mata. Amma maza ne sau ƙwace, ba ayoyin Qur'ani ko hadisi suka musu ƙwace ba. Ina fata an fahimta. Gashi ba an ko wani ma'ruf na ba, wace in zaka sake ta ka kore ta, ka ce a zo mai kori kura ya kwashe kaya a tafi kana, waye ce kai wannan? Karrama ta kai lokacin da kaje daura aure ba abokai ba ka ɗauka aka tafi. Aka je cikin mutunci, to kuma sai ka kai ta gidansu cikin mutunci bayan ta kammala ita. Kuma an ce ka ba ta kyauta ta tamattu'i, wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri, kuma gurgurdan halinka. Idan kai manyan mala'u ne a gari, kaga zaka ba ta gida da mota da ko yar naira 100,000 ga kuma takardar saki. Alal akalli ba za ta damu da yawa. Yau dan yanzu a nan garin zuwa za su ba da dubu gida da mota ba su san ma sun bayar ba, ba suna nan ba da yawa, sun fi cikin tarbi. Ya ba da gida, ya ba da mota, ya ba da 100,000 bai ma san yayi ba. To wallahi idan wannan shine halinka, ka saki mace ba kai wannan ba, sai Allah ya kama ka gobe kiyama. Akwai wanda kila 50,000 zai ba, akwai wanda 10,000 zai ba, akwai wanda daidai ƙarfin sa shine 5,000, akwai wanda daidai ƙarfin sa shine 1,000. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Idan kana ganin mu ba mu san account ɗinka ba, Allah ya sani.
Idan za ka iya ba da 100,000, sai kai kwanje, sai ka ba da 50,000 ko 40 ko 25 ko 10, sauran sai ka yi ciko a lahira. Hakkin ka ne. To waye sai taɓa sakin mace ba ta wannan kyautar saki? Amma na gure da an ce waye taɓa yin saki, hannaye za su yawa sama. To amma waye taɓa ba da kyautar saki wanda manzon Allah ya tabbatar cewa ai babu ita ma an riga an shafe ta. Mutane sun daina aiki da ita. Ga ta ko nasi ne har cikin malikiya ko wanda suka wajabta ta. Waɗansu ne suka ce mustahabi, amma da yawa sun wajabta ta. Fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'ruf wa ashhidu zawai adlin minkum. Ku tsayar da shaidu guda biyu adalai cikin ku. Da ake nufi da ku tsayar da shaidu guda biyu? Ana nufin in zaka saki ka tsayar da shaidu guda biyu, in zaka dawo da ita ka tsayar da shaidu guda biyu, haka in zaka aura shaidu guda biyu. Zawai adalin minkum ya shafi as-salat, ya shafi an-nikah, ya shafi kuma ar-raja'a. A cikin kowanne sai da lokacin za ka aure ba sai da shaidu ba, in ka sake sai ka samu shaidu guda biyu, wani da wani na saki mata, don ku sani daga yau rana ne. Ko da wata rana baka nan, ai za su iya kiyayewa, eh lallai tun lokaci kaza ya sake ta, yanzu ya kai a ce ta yi idda ko lokacin bai kai na idda ba. Ko in ciki ya bayyana ya kai a ce cikin daga gidansa ne ko kuma a'a daga baya ne, lokaci ya riga ya nisa. Idan kuma ya tashi dawo da ita, bayan ya dawo da ita sai kafa shaida. Kafa shaidan nan wajibi ne. Idan mutum bai yi ba ya yi sabo, amma sai ya kafa shaida in ya dawo da ita, ya ba ta labarin na dawo da ke, sannan ya samu wadansu abokanansa guda biyu, na dawo da wani. Shikenan labarin ne zai ba su, ba wai ana neman tabbatar wasu ba ne ko iyayen. Ka sa ko waɗanda zai saki mace saki ɗaya yana son ya dawo da ita, iyayen ta suke a abinki. Yau ai kai ka tsaya magana ne, wa ka nemi yadda su? Na dawo da ke, shikenan ta dawo. Waɗansu malaman ma suka ce inda za ka je gidan, ko da cikin malikiya, ka je gidansu ka yi sallama, ko kuma dama kuna tare, cikin duhu kawai sai ka ji ka rungume ta, to ta koma. Cikin duhu kawai. Ko da ba jima'i, kawai mutum ya rungume ta kawai ta koma. Haka waɗansu malamai suka ce. Kaga a nan gurin iyaye ba bin su za su yi. Kawai idan kana so ka more musu sai ka je kawai unguwar da baban da yake kamsu salawati. Da an yi sallah da kai an gama. Ana yin sallama suka tashi ce jama'a assalamu alaikum. Da Allah ne mai ina da wani dan bayani, da na saki wanki amma kuma daga baya na yi nadama, na je na same ta mun yi sulhu, don haka na dawo da ita, jama'a ku zama shaida. Ya za ba yadda aka iya, dole a yadda. Ba wanda yake da ikon ya ce maka ba haka ba. Ba lalle ba ne sai ba lalle ba ne shaidun aure su zanto su ne shaidun saki, ba lalle ba ne shaidun saki su zanto su ne shaidu na me na komai. Zawai adalin minkum ya shafi kowa da kowa. Wa aqimu shahadata lillahi, ku tsayar da shaida domin Allah. Zalikum yu'az bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wannan shine abin da ake muku wa'azin sa ga wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe. Wa man yattaqillaha, dukkan wanda ya tsara dokar Allah, yaj'al lahu makhraja, Ubangiji zai sa masa mafita a cikin duk wani tsaka mai wuya da ya shiga ciki, Allah zai fitar da shi. Wa yarzuquhu, kuma Allah zai arzuta shi min haythu la yahtasib, ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, dukkan wanda ya dogara ga Allah to hakika Allah ya isar masa. Inna Allah balighu amrihi, Ubangiji ta'ala lalle mai isar da al'amarinsa ne, yadda ya tsaro shi haka zai tafi. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara, hakika kowane irin al'amari Allah ya sa masa gwargwadon yiwuwarsa, ya sa masa lokacin yiwuwarsa, ya kaddara masa lokacin faruwarsa. Aure ko saki ko komai Allah ya kaddara masa lokacin faruwarsa. Sai Allah ya ce
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wallati ya isna min al-mahidi, waɗanda suka riga suka ɗebe tsammanin haila Nisaikum, cikin matanku shekarun su sun kai na ba sa yin haila, in irtabtum, in har kokonto ya same ku game da iddar su, to gata fa iddatuhunna, tsawon lokacin iddar su salasatu ashhur, watanni guda uku. Wallahi lam yahidna, haka waɗanda ba su riga sun fara haila ba, yara ƙanana ba su balaga ba aka musu aure, miji ya sadu da ita ya sake ta, to wannan ita ma idan an sake ta iddarta wata uku. Wa ulatul ahmali, ma'abuta juna biyu kuwa, ajaluhunna an yada'na hamlahun, wato iddar su shine wato ainihin su sauke abin da ke cikin su. An yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su, to shikenan iddar su za ta take. Wa man yattaqillah, dukkan wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu min amrihi yusra, Ubangiji zai sa masa sauƙi cikin al'amuransa. Kaga idan kai miji ka sa ta kawa, sai Allah ya sa maka sauƙi. Ma'ana in kun zauna a gyara maka halin matar, in ba ku zauna ba kun rabu gaba ɗaya, a canja ma da wata fita. Ke ma mata in kin sa ta kawa, in kun zauna a gyara miki halin mijin, in ba ku zauna ba a canja miki da wani mijin da ya fi ki alkhairi. Shine yadda Allah min amrihi yusra. Zalika amrullahi anzalahu ilaykum, wannan shine al'amarin Allah wanda ya saukar da shi ya zuwa gare ku a cikin wannan wahayi na alqur'ani mai girma. Wa man yattaqillah, wanda ku ya kiyaye dokar Allah ya tsoron sa, yukaffir anhu sayyi'atihi, haka ne Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yu'zim lahu ajra, sannan kuma ya girmama ladansa. Anan suka ce kun ga takawa an maimaita ta sau uku a kowane wuri, kuma an kawo sakamakon yin ta kishiyar wanda yake ɗaya wurin. Na farko, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Na biyu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Na uku, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wato takawa tana da magunguna masu yawa, tana da alkhairi da yawa da take jawo wa dan adam. Kaɗan daga cikin su kenan ayoyin suka faɗa. Ina ganin za mu dakata a nan gurin saboda ayar tana da hukunce hukunce. Duk yadda muka yi mu tafi a guje ba za mu iya wuce waɗansu ba, dole waɗansu sai mun faɗakar. Sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu